Haƙiƙa kowane bawa da jarabawar da Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala yake ɗora masa a rayuwarsa. Wannan bawan Allah da kuke gani ya haifi ɗa, ɗa za a iya cewa ba lafiyayye ba, amma ya zauna ya yi ta takalihu da wannan yaro. Kuma ya bayyana wa duniya cewa shi baya jin komai dangane da wannan, ya ma ɗauki abin a matsayin jarabawa daga Ubangiji. Bari in barku da tattaunawa da ya da BBC Hausa, yadda ya bayyana irin ɗawainiyar da yake yi da yaron da ma abin da yake yi da ma ɗawainiyar da yake yi da mahaifiyar yaron. Ai kallo da saurari lafiya.
Wai wani yaro da na gani, wallahi irin zaure ɗin nan ne na shiga cikin gida hakan nan. To ashe in dare yayi akuyoyi ne ake shigar da su a kulle a wurin. To shi ma a gurin ake barin shi. A kira mu nan gargajiya mu tafi, wannan zai ce a ɗauke shi ma a kai rafi, a je za a ga ya tafi. Na ce wallahi ba wanda ya isa mun haka da ɗana. Sunana Abdullahi Amwe, ni mutumin ƙaramar hukumar Akwanga ne na nan jihar Nasarawa. Ina aiki a gidan radio da talabijin na jihar Nasarawa, wato MBS, a nan Lafiya. Wannan larura dai ya same mu, shine dai ɗana na farko, kuma ya zo ne as a result of irin delay da aka samu, wato ma'ana tsaiko da aka samu, ba a yi maza tunda an discovering cewa ba za ta iya haihuwa da kanta ba, aka bar ta tana lebo har tsawon kwana 3. To wannan tsawon kwana 3 da aka yi ne ya ɗan ɓata lokaci, ya jawo wannan ciwon. Mu tun daga nan ba mu ma gane ba, daga baya ne muka zo muka fahimci ciwon yaron ma baya ma iya wasa. Wata ne ta ɗan gano hakan, daga nan ta gaya mana, mu kuma muka fara zuwa asibiti. Muna ta zuwa asibiti National Hospital, har asibitin mahaukata na Kaduna na kai shi, psychiatric hospital kenan na Kaduna. Suka je suka ce ai su ma ba abin da za yi, sai dai a kira mu nan gargajiya mu tafi, wannan zai ce a ɗauke shi ma a kai rafi, a je za a ga ya tafi. Na ce wallahi ba wanda ya isa mun haka da ɗana. Kai akwai wadda ma na hana ta, na ce kar ta ƙara zuwa, don ta zo har tana neman ta convincing matana ta akan cewan wannan iska ne, an aka kai shi bakin rafi zai tafi, wai ba in muka lura za mu ga duk muna son shi. To zuwa kusan nan sai a ce muku ai aljanu ne suka shanye zuciyanku kawai suka sa ku son shi sosai. To wannan ya sa mutane da yawa sun ɗibi irin waɗannan 'ya'yan, sun ɗauki alhakinsu, sun je sun jefa su a rafi, wasu su kai su daji su zubar su yadda su, wasu kai. Fito da wannan yaro da na yi a social media ya sa gaba ɗaya mutane yanzu suna ta regretting. Duk mutane da yawa, wata kowanda ta confess mun ta ce wallahi ita ta wulaƙanta nata, amma yanzu insha Allah ta ci gaba da kula da shi. An gano domin abin da likitoci suka ce shine cerebral palsy. Ban san ya zan faɗe shi da Hausa ba, amma sunan ciwon kenan. Akwai autism, akwai cerebral palsy. To nashi cerebral palsy ne. To amma ciwon ganowa an gano, amma maganin shi ne babu. Abu ne wanda Allah ya ɗora mu, kuma abu ne wanda ni na riga na ɗauka daga ran da za ka yi aure da ita uwan da 'ya'yan, ai kaman kayi rantsuwa ne cewan kai za ka kula da su a halin ciwo, a halin lafiya, a kowane mataki na rayuwa suka tsinci kansu, to za ka kula da su. To don wannan ba zai hana ni yin wasu harkokina ba, sai dai ka rescheduling, ka shirya rayuwanka, ka ce to da safe na tashi lokaci kaza zan yi kaza, in na tafi lokaci kaza zan dawo, ko kuma a'a in bana nan a gari fa to wane da wane su ka riga ka koya musu. Kuma abu da nake na ƙoƙarin jawo hankalin yaran da na sa musu kaman competition, sai in ce waye ya kula da Hamza sosai? Ni ne wallahi. In ce a'a, ai an gaya min wane ne yayi sosai, sai ka kawo ni kyauta mai kyau ka ba wannan. To sai ka ga kowa na competition gurin kula da shi. So ko baka nan zaka ga ana kula da shi, kowa yana ƙoƙarin ya iya, saboda me? Ka nuna musu cewan kada su kyamace shi, ɗan uwansu ne, kuma su ɗin ma ba su wuce Allah ya mai da su haka ba. To idan Allah ya mai da su haka, nake nuna musu cewan to suna son mu ma mu guje su kenan. To tunda ba haka ba ne, kai ma baka so a maka haka, to ka yi mishi.
Allah sai ya taimake ka kai ma. Yana creating, kamar yadda wasu suka ce, yakan creating wani duniyan shi ne kawai. Shi ne zai ka gan shi yana ta wasan shi, yana dariyan shi, shi kadai, ya yi tsalle, ya faɗi a can, ya faɗi a can, shi kadai abin shi. To kaga ba wani wahala ne sosai ba, sai ka tafi ka yi aikinka. Mai ɗaki na ita ma Allah ya jarabce ta da ciwo, kuma tun watan ɗaya na shekara ta 2023 ta samu matsala lokacin da ta tafi haihuwa a yarta na ƙarshe, wato Dr. Halima. Wallahi a wurin ne Allah ya jarabce ta ita kuma da wannan ciwon ƙoda. Tun wannan lokaci ita ma muka shiga ɗawainiyanta, domin dialysis ana mata sau uku, ita ma ba ta samu, sai dai wani lokaci in jikin ya ɗan yi kyau muka zo gida muka zauna, ita ma ta ɗan fito ta kula da shi, ta tabbatar dai abun da ya kamata a mishi an mishi idan bana gida. To takan yi wannan. To muka yi ta faman natan ne yanzu har Allah ya taimake mu, domin an ce sai dai an mata transplant, wato an mata dashen ƙoda. To wannan dashen ƙoda kuma yakan ci kuɗi ne da yawa, kuɗi ne aka nema kusan miliyan 32. Sai Allah ya taimake mu, gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi A. Sule, ya ga bidiyon da muka sake kuma ya kama hanya ya biyo mu har asibiti, ya zo ya biya wannan kuɗi. Yanzu an mata aiki, a haka ma yanzu haka tana ICU. Daga babban sallan nan da ya wuce shine na yi ɗan celebration ɗin ne, na ce bari in posting yau. To da na yi posting sai na ga response na mutane ya yi yawa, ana ta wannan ya kira ni. Akwai wani aboki na Inyamuri ne ma, daga yana zama a Lagos, shine ya kira ni ya ce a'a, da yake ya san Dr. Hamza tun yana kankani yana jinjiri, ya kira ni ya ce mini, "Ah, Dr. Hamza na nan?" Na ce, ya ce, "Allah sarki, ga yayi girma." To why not in rinka yin bidiyon shi ina sakewa, watakila za a samu NGOs ko daga ƙasashen waje waɗanda suke buƙatan su taimakawa irin yara, sai a fara yi. Amma in ba haka ba, ba ni da sha'awar rinka sake bidiyon haka. To da na faran kuma sai na ga a'a, to beyond a taimaki Hamza, ashe Hamza ne kuma yake taimakawa wasu yaran wa'anda iyayen sun yi sake sun ɓata kai. Na tafi, akwai bidiyo da ne nake na magana akan akwai wani yaro da na gani, wallahi irin zaure ɗin nan ne na ƙauye, zaure na shiga cikin gida hakan nan. To ashe in dare yayi akuyoyi ne ake shigar da su a kulle a wurin. To shi ma a gurin ake barin shi. To yaushe ake kira na last week ko ake ce mini amma yaron ya rasu. Nace to Allah za su je su haɗu da Allah su ga ya suka yi da wannan amana da Allah ya ba su. Wallahi to sai na ga mutane daga Kano ne, daga ina ne, "Baban Dr. Hamza, dan Allah ya kake, ka gaya mana mu ma mu rinka yi." To sai na ga ashe abin kuma yana taimakawa ne kuma. Abin da ya fi sa Dr. Hamza farin ciki shine in ka saka mishi karatun Kur'ani. In ka saka mishi karatun Kur'ani za ki ga inda yake jubilation, yana tsalle, ya yi kneel down, wani lokaci ka ga yana ta ihu shi kadai yana murna.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.